Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗe Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Uwa masu albarka, muna ci gaba da zaƙulo muku muhimman itatuwa da suka shafi a ashabu wan nabatat liɗibbin nabawi. Muna yin bayani domin mu gudu tare mu tsira tare. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, wannan ibada da muke, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya sa mana daga cikin intattun bayansa. Yan uwa masu albarka, a makon da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi wato tsiro na 10. A wannan mako mai albarka, insha Allahu ta'ala, za mu magana akan abin da ya shafi tsiro na 11, wato buzur kamun. Buzur kamun, wato kamun. Menene kamun? Kamun, buzur kamun, wato shi buzur kamun, buzur karawiya, wato buzur kamun yana kama da buzur karawiya, wato 'ya'yan kamun suna kama da wato 'ya'yan karawiya bishakliha, ta hanyar ta kalarsa ta yi kala ta irin ta yi daidai da kalar wato karawiya. Id anna kamun wa karawiyar baqadunas, hakanan kamun, 'ya'yan kamun da ko karawiya, 'ya'yan kamun ko kuma 'ya'yan karawiya da baqadunas, wato 'ya'yan baqadunas da shabti, wato shi ma 'ya'yan shabti, kulluhum yantamuna ila nafsil a'ila nabata, wato dukkansu suna kamanceceniya da juna. In ka ɗauki kamun, in ba wanda ya sani ba, zai ɗauka karawiya ne, ko kuma ya ɗauka bakadunas ne, ko ya ɗauka shabti ne, domin duk kusan yanayinsu iri ɗaya ne kuma kusan tsirinsu ɗaya ne, sai dai ta bambancin inda ake gane bambanci, wato ta hanyar ƙanshi. Wa yatawaffaru kamun ala shakal bazuri kamila wa kadhalika ala hay'atil mashuq, sai dai ta hanyar garin ake gane cewa wannan kamun ne, wannan kuma karawiya, wannan bakadunas, wannan kuma shafti ne. Alkamun nabatatin yadummu min matsil asali misri, wato shi kamun wani tsiro ne wanda ya ƙunshi wasu abubuwa muhimmai, sannan kuma matsayinsa ko kuma mauɗininsa, bi ma'ana ƙasar da ake noma shi, shine Ƙasarsa ta asali, wato Misra. Wa yantashiru aidan, bayan Misra ya yaɗu wasu ƙasashe, fi Asiya Sugura, wato a wani yankin Asiya ƙarama, wani yanki, kama ya zara'u fi mu'zam manatiq hara, kamar yadda yanzu ana noma shi a wasu yankuna na duniya masu zafi, wal jafa, da kuma guraren da suke da fako, wato inda babu ruwa. Likulli min Asiya, dukkan Asiya, wato yankin Asiya, wa Ifriqiya, wato da yankin Afirka. Wa kamun huwa sani aksar, wato kamun shine na biyu mafi yawa. Wa yastakhdamu ka idafati ila ta'am, kuma ana amfani da shi wajen hanyar wato dafa abinci, ba'da fulful aswad, bayan an sa fulful aswad. Ga yanayin fulful aswad, duk da dai kusan kowa ya riga ya san shi, amma wasu ba san shi ba. Wal kamun min majmu'atul ashra nabatat a'la, wato shi kamun yana daga wato gungu ko kuma wato yana ɗaya daga cikin abubuwan nan, wato wasu tsirrai guda 10 masu mafi girma wanda ake amfani da shi ta hanyar ka ilajatu tibbiya sha'abiyya, wato ta hanyar magunguna ko kuma magani na likitancin musulunci, ala mastawal alam li ilaji majmu'atin wasa min amrad. A kusan duniya musulunci ana amfani da wannan yanayin irin wannan tsiro na kammun ta hanyar magani daga wasu cutuka masu yawa, wal ittirabat sihiyya, da kuma irin dai cutuka na yau da gobe. Sai yan uwa masu albarka, tarihi buzur kamun. Ya kamata mu yi magana akan tarihi buzur kamun, amma kafin mu dora, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Tarihi buzur kamun, wato tarihin buzur kamun. Lil kamun tarihuhu ya'udu al-mawdi' al-asali lil kamun ila Misra. Wato idan aka yi bincike kuma, wato likitocin addinin musulunci na ɗibbin nabawi sun yi bincike akan cewa asalinsa daga Misra aka fara noma shi. Waqad tamma zira'atihi, wato haƙiƙa nomansa ya cika, fi sharqil awsat, a gabashin tsakiya, wato Gabas ta Tsakiya, wal Hindi, da Indiya, wasin, da China, wa duwal bahar mutawassit, da kuma wato daulolin kogin tsakiya, munzu alafu sini, sama da wato tun shekaru masu yawa da suka shuɗe. Wa alamar tarih, yayin da kuma akan tarihin da ya shuɗe, la'ibal kamun, wato kamun ya ci gaba dauran muhimman, wato yana da taka rawa babba, ka ta'am, kamar hanyar dafa abinci ana amfani da shi, waddawa, da kuma hanyar magani. Wa kana ramzin siqafiyyan lahu simatin mutanawwi'a, sannan kuma ya kasance yana da wata wato alama ta wayewa kuma ta ci gaba ta hanyar magani, kuma yana da sunaye sosai mutanawwi'a, mabambanta. Kuma masu albarka, wannan shine kaɗan daga cikin tarihin wato kammun. Yan uwa masu albarka, kafin mu ɗora, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Na'am, sai fawaid. Kusan kuma yana da fa'ida, yana da akasin haka. To kafin mu kawo illar amfani da kamun da abin da zai iya haifar, za mu fara da fa'ida. Wa min fawaid kamun, kamun shi ma yana da fa'idoji da yawa, amma shi ma za mu taƙaita, 'yan uwa masu albarka, saboda yanayi na lokaci. Min fawaid kamun kathira, wato kamun yana da fa'idoji masu yawa, walakin nazkuru minha ma yali, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, takhfifi ishal, yana sauƙaƙa wato yawan gudawa. Na biyu, yuqallilu min alamul batn, yana karanta wato yana rage yawan ciwon ciki inda ana amfani da shi. Sai na uku, mardu sukar, wato mutumin da Allah ya jarrabe shi da ciwon siga, yana saurin saukar da siga sosai da sosai. Sai na huɗu, ta'aziz sihatul ma'ada, wato yana ƙara ƙarfafa lafiyar wato abin da ya shafi kayan ciki. Sai na biyar, ta'aziz sihatul jihaz tanaffusi, wato rashin fitar da iska ko kuma rashin fitar lumfashi da ya kamata, inda ana amfani da shi, insha Allah shi ma yana taimaka sosai. Sai na shida, tanzim mustawa daqat damu, yana tsara daidaituwar wato hawan jini, jinin da ya hau.
Sai na bakwai, muhimmin lissahatul kabadi, yana da matuƙar muhimmanci wajen ƙarawa hanta lafiya. Sai na takwas, musa'adatu fi ilaji faqar dam, kuma yana taimakawa wajen wato warkar da rashin jini. Za a ga wani lokacin mara lafiya, ko yaro ko babba, an kai shi asibiti ba jini sakamakon malaria ko typhoid ko wata cutar ta daban, yana taimakawa sosai inda ana amfani da shi. Sai na tara, mufid lissahatul bashara, yana da kyau duk mutumin da yake son ya samu lafiyayyar fata ya riƙa amfani da shi. Sai fa'ida ta 10, sihhatu shi'r, wato duk matar da take son gashin ta yayi kyau, yayi yawa, insha Allah tana amfani da shi zai taimaka mata. Sai fa'ida ta 11, kamun yuhriqu duhun, wato kamun duk mutumin da yake son ya ga ya ƙone kitsen da yake wato jikinsa, in Allah yadda inda yana amfani da shi zai samu wannan nasara. Laqad tamma al-bahth an kamun, haƙiƙa bincike ya cika ko ya tabbata dangane da kamun fi ma ya ta'allaqu fawaidi, abin da ya shafi fa'idarsa, fi inqazid duhun, wajen rage ƙiba. Wa qad azharat ziyaratun ma'adad ladal ulaika alladhina anu min faqal wazn, haƙiƙa wato bincike ya tabbata ko ya tabbata cewa mutane da yawa suna kukan wato yawan kitse a tattare da jikinsu. Fattamsil da qaza'i asra, wato sai aka misalta wato wani abinci wanda zai saurin rage wannan ko zai ƙona wannan kitse bi ma'adil a'la, wato da daidaito wanda yake mafi abin da ake buƙata. Fi tajribati saririyati saghira shamilat, wato an jaraba kuma alhamdulillahi ala kulli hal an gane an samu abin da ake nema, wato 88 cikin 100 mata sun yi amfani da kamun kuma alhamdulillah sun samu abin da suke so dangane da wannan rage kitse ko kuma ƙona wannan kitse. Tanawalat majmu'atu tajribiyya min nisa'i zabadi, wato mata da yawa sun yi amfani da kamun ta hanyar amfani da shi da wani abu da ake cewa zabadi. Wato duk wanda suka zauna yankin Laraba, wanda suke zaune a can, sun san abin da ake nufi da zabadi, kamar dai nono yake. Suna haɗa shi ma'a kamun, tare da kamun, min fi wajbataini yawmiyyan, wato suna amfani da garin kamun su haɗa shi da zabadi su riƙa sha, suna sha sau biyu a rana, safe da dare, bayan an ci abinci, limuddati salasa ashhur, tsawon wata 3 ba fashi. Amma in sun samu ne a sha shi kafin a ci abinci, kuma sannan ana motsa jiki, sannan kuma duk abin da zai kawo wannan taruwar kitsen mutum ya ɗan nisance shi. Tanawulal majmu'atul ula nafsul kimiyya min zabadi, yawa za a yi amfani da wannan tsawon wata 3, walakin biduni idafati masnu'u kamun khilal nafsul fatara, sai dai kuma fatara ta gaba, bi ma'ana wata 3 na gaba, ba za a yi amfani da zabadi ba, sai dai amfani da shi karan kansa, wato kamun, a tafasa shi a riƙa sha. Sai fa'ida ta 12, mufidul hamil, yana da kyau ga mace da take da ciki riƙa amfani da shi, bi'iznillah ta'ala abin da ke cikinta zai samu lafiya, ita ma za ta samu lafiya, sannan kuma mahaifarta za ta ƙara samun ƙwari. Sai fa'ida ta 13, mufidul likulli, yana da kyau wanda yake Allah ya jarrabe shi da matsalar ƙoda ya riƙa amfani da shi. Sai fa'ida ta 14, mufidul lil magwas, wato mutumin da yake da yawan magwas yana da kyau ya riƙa amfani da shi. Sai fa'ida ta 15, mufidul lil arham wa yuhma min khatl awram sawa'un unuq rahim, wato duk mutumin da ko duk matar da Allah ya jarrabe ta da ciwon wato kamar kansar bakin mahaifa, kuma yawan amfani da shi a lokaci bayan lokaci yana ba da kariya dangane da haɗarin kamuwa da cutukan kansar bakin mahaifa. Sai na 16, mufidun li takhallus sardaniya wa man'i takasuraha, wa bittali fa innahu yuhma min al-isabati bi jami'i anwa'i sardan, wato duk mutumin da yake amfani da kamun zai samu kariya da izinin Allah subhanahu wata'ala dangane da kamuwa da wato duk wani nau'i ko duk wata nau'i ta kansa, wato jeji, wato ko sabara a Hausance, ko ta fata ce kansan nan, ko abin da ya shafi ta ciki da sauransu dai. Sai fa'ida ta 17, fi lifidriyati tasali fi ilaji da'il mubiyad mubahali, wato akwai wani ruwa da yake iya yakan fitowa mata a gabansu da ya shafi Na sanyi, in dai mace tana amfani da wannan, bi iznillah ta'ala Allah zai kare ta kuma za ta samu lafiya. Sai fa'ida ta 18, mufidin wa inna tadawuluhu ma'a ba'd al-ashab, wato lalle amfani da shi tare da haɗa shi da wani ganye ko yansun ko babunat, ya sahala min amaliyatul wulada, yana taimakawa matan da za su yi haihuwa ta wajen naƙuda, yana taimakawa sosai. Sai fa'ida ta 19, mafi litaqalili min alamun lati turafi dawrati shahriya, yana kuma karanta duk matar da in za ta yi al'ada sai ta yi ciwo sosai, mara ta za ta ɗaure, za ta riƙa ciwo, inda tana amfani da shi, bi iznillah ta'ala za ta samu sauƙi. Sai fa'ida ta 20, mafi lissahatul bashar lishiyuha, wato yana da kyau tsofaffin da suka shekarun suka ja su riƙa amfani da shi, insha Allah fatar su za ta samu, za ta ƙara ƙarfi, za ta kuma jikinsu zai yi ƙarfi sosai da sosai. Sai fa'ida ta 21, mafi ga ilaji mushkilatul hubbu shabab, kuma yana da kyau samari ko 'yan mata da suke da irin pimples ɗin na fuska suna amfani da shi, insha Allah zai ƙara musu lafiya, bi ma'ana wannan ƙurajen za su fita. Za a yi amfani da shi, za a dafa ana sha, sannan kuma garin nasa za a ɗan ɗebi kaɗan a kwaɓa shi da zuma ana shafawa a fuska. Kama ya ƙauye shi'ir, kamar yadda yake ƙara ƙarfin gashin kai, wa yu'azzizu sihhatu, kuma yana ƙara lafiyarsa. Sai fa'ida ta wato 22, ba'da tanawuluhu hissa ashar jaramin kamun, bayan mutum ya ci abinci zai riƙa amfani da wato giram 100 na kamun da muddata shaharain, tsawon wata 2, tamma mulahazatu daqat damul ashkhas, wato indi likitoci sun yi bayani akan cewa duk mutumin da Allah jarabe shi da hawan jini mai saurin hawa, bi iznillah ta'ala inda yana amfani da kilogiram 100 na kamun, yana dafawa yana sha, ya haka tsawon wata 2, izinin Allah zai samu lafiya. Kai bari ma sun ce ma wannan jinin ma za a iya neman shi ma a rasa hawan jinin da izinin Allah. Yan uwa masu albarka, mun kawo abubuwa guda 22, wato fa'idojin kamun. Gaskiya su ma suna da yawa, mun ji takaita a wannan. Yan uwa masu albarka, mun yi bayani akan fa'idoji, to ya kamata mu yi bayani akan abin da ya shafi wato adrar kamun, wato cutukansa. Kun san duk abin da yake da fa'ida sai ka samu akasin haka. Wato inna tanawul kamuni yawmiyan yuhrafu takhsis wa khasatan inda tanawuluhu ma'a lemon ala rig, wato yana daga illolin kamun, wato mutum ya riƙa yawan amfani da shi, musamman ya haɗa shi da lemun tsami, yana amfani da shi, ya dafa shi ya sa lemun tsami, zai ƙara ya tasabba fil adimil mushkilati minha, zai sabbaba masa wasu matsaloli daga ciki. Mun kawo guda biyar a taƙaice. Na farko, ya sabba alamun ma'adil mar'i, wato yana haddasa masa yawan ciwon ciki, wato kayan cikin mutum za su yawa. Wani lokacin za a iya samun wata matsala, wani abu daga cikin mutum yana ciwo. Kaga illar sa ta farko kenan. Kun ga illar sa ta farko kenan. Sai illa ta biyu, yusababu ta'akhkhur dawrati shahariya wa adam intizamiha, wato don matar take yawan amfani da kamun zai haddasa mata jinkirin zuwan al'adarta da kuma rashin tsarinta. Sai wato illa ta uku, ijhad ay isqatil mar'atul hamil, don mata take yawan shan sa kuma tana da ƙaramin ciki, shi ma zai iya haddasa mata zubewar wannan ciki, Allah ya kiyaye. Sai illa ta huɗu, saboda uqamul rijal wan nisa, yana haddasa yawan amfani da shi yana haddasawa maza da mata rashin haihuwa. Sai wato illa ta biyar ta ƙarshe, hajatul lilma wa shu'ur bil jafaf, wato yawan amfani da shi zai sa mutum ya yawaita jin ƙishirwa, sannan kuma ya riƙa jin maƙogwaronsa kullum a bushe kamar mai yin mura. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne kaɗan daga cikin illolin wato abin da ya shafi yawan amfani da kamun. Yan uwa, kafin mu ɗora akan, dan na san za a tambaya, to malam, ya za a yi amfani da shi? To kar a manta, kafin mu zo mu bayani akan wannan, a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Na'am, tahadiru mughallil kamun, hanya wato turuqu ahami, turuqu mughalli kamun ko turuqu istikram kamun, wato hanyoyin da za a bi a yi amfani da kamun. Hanyoyi ne muka kawo, yan uwa masu albarka, guda wato biyu zuwa uku.
Ya'uddu an ta'arrafata ala fawaid kamun wa galli, wato sau da yawa an san fa'idojin kamun wajen dafa shi, idan aka dafa shi an san amfaninsa. Ilaika tariqatan amaluhu, to ga hanyar da kuma ya kamata a yi amfani da shi. An san fa'idarsa, to kuma ga hanyar da za a bi a yi amfani da shi. Na farko, qum bi wad'il qalil min hububil kamun fil ma, ka tsaya wato ka ɗebi ‘'ya'yansa, wato buzur nasa, ‘'ya'yansa kaɗan, ka zuba shi a cikin ruwa, wa turkuhu ala nar, sai ka bar shi akan wuta ya ta dahuwa hatta ya galla, har ya dahu, har ya tafasa wannan ruwan da ka sawa wannan kamun ɗin. Na biyu, utruk mashrubu, ka bar wannan kamun ɗin da ya riga ya tafasa, liyubarrida, sai ya yi sanyi, domin ya yi sanyi. Sun mashrabuhu, sannan sai ka sha shi ko sai ki sha shi, fi sabahil bakiri, wato da sassafe, alama adatul fariga, bayan wato kin gama cin abinci ko kuma kafin ka ci abinci, duk yayi ba laifi. Yan uwa masu albarka, wa'annan hanyoyi ne guda biyu da za a yi amfani da shi. Sai abin da ya shafi wato wata fa'ida ce na gani yana da kyau in rufe da ita, shine wa min fawaid kamun, wato fa'ida ta 23 kenan, haisu asbatat nata'ijin, ta yadda wato bincike ya tabbatar da nasarar da duk mutumin da mastawa damu wato ladaihim ya samu kansa ko suka tsinci kansu cewa suna da matsala ta hawan jini, qad tahassana darajatin kabira ba'da shahrayn. In Allah ya yarda, inda mutum yana amfani da shi tsawon wata 2, zai samu sauƙi a dangane da abin da ya shafi wato matsala ta hawan jini. Wa haza dalilin ala annal kamun mufidun daqad dam. Wannan shine dalilin da yasa duk mutumin da yake da matsala ta hawan jini, inda yana amfani da kamun, zai samu lafiya da izinin Allah subhanahu wata'ala. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne dai hanyoyi guda biyu da ake amfani da kamun ta hanyar dafa shi a yi amfani da shi ta magani. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne dai abubuwan da ya kamata mu tattauna akan abin da ya shafi wato mahimmanci ko fawa'id na kamun, wato tsiro na 11. In Allah subhanahu wata'ala ya yadda ya lamunce mana kuma ana bibi da mu, insha Allah, kamar yadda muka alƙawarta muku, za mu ci gaba da zaƙulo muku wato tsirrai da ganyayyaki na likitancin addinin Musulunci a koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wato A'shab wan Nabatat bin Nabawi. Wannan su ne dai a taƙaice. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sa ibadun da muka yi ya karɓe su ba don halinmu ba. Allah kuma ya sa muna daga cikin waɗanda aka inta wannan wata mai albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya zauna mu da ƙasar mu lafiya da yalwa arziki, ya yi riƙo da hannayen shugabanninmu, ya sa su muna adalci, mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya. Allah kuma ya rufa mana duk wani aibu wanda yake na fili da na ɓoye. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya, marasa lafiyanmu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Iyayenmu da dukkan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. A kullum, a koda yaushe, naku Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lisam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.